إذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Ubangiji ce wa iz zayyana lahum shaytanu a'malahum, ambaci lokacin da shaytan ya ƙawata wa su mutanen Makka ayyukansu, suka ɗauka cewa fitowar da suka yi fitowa ce ta alheri, yaƙin da suke yaƙi ne na adalci ba na zalunci ba. Ya ƙawata musu abin da suke cewa akan daidai suke. Wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas, ya ce da su a yau ba mai cin galaba akan ku cikin mutane, wa inni jarun lakum, kuma ni ma zan ba ku kariya da wani adadin sojoji nawa, na riga na ci alkawali zan ba ku tsaro, zan ba ku kariya. Domin lafazin jihar abin da yake nufi makwabci, to kuma na daga cikin amfanin maƙwabtaka ka baiwa makwabcinka kariya. Idan ya nemi taimakonka ka taimaka masa, in ya nemi agajinka ka agaza masa, kai ko da bai nema ba ka gan shi cikin halin da yake bukatan taimako ka taimaka masa, dan shine asalin aljiwar din, maƙwabtaka ko ba da tsaro ko ba da kariya. Yace da su wa inni jarul lakum, ina tare da ku. To a nan Ubangiji ta'ala ya ce ash-shaytan. Malaman tafsiri sai suka su gida biyu. Waɗanda suka ce shaytan ya jefa musu hakan ne ta hanyar wasuwasi, ba wai ganin shi suka yi a fili ba ya faɗa musu wannan magana. A zuci ne ya jefa wa shugabanninsu wasuwasin cewa la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarul lakum. Suka ji wannan natsuwar da gamsuwar a cikin zukatansu. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, lafazin qala wa qala la ghaliba ya nuna cewa yayi magana ne da baka wanda sun ji da kunnuwansu. To wannan kuma shine abin da ruwaya ta nuna, wanda Ibn Jarir Tabari ya rawaito a cikin tafsirinsa da sanadi Hasan daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yarda a gare shi. Yace ja'a iblisu yawma badrin fi jundin min ash-shayatin. Shaytan ne ya zo ranar Badar a cikin wata runduna ta shaytanu ta aljanu ƴan uwansa, ma'ahu rayatuhu, yana riƙe da tuta, fi surati rajulin min bani Mudlij. Sai ya canji kama, ya saci kamar wani mutum cikin kabilar Banu Mudlij, Banu Kinana. Da ka gan shi ka gan shi, wato kamar wani ya saci kamar ka ko wani ya saci kamata, ta yadda in an ganka a gashi ne ko in an gan shi a gani ne. To haka yayi musu, ya fito a cikin wannan sifa, gashi mutum yana musu magana. Ya zo ne a cikin siffar Suraka ibn Malik, ya ce da su la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum. To menene hikimar ya faɗa musu wannan magana? Su Qurayshawan Makka akwai rigima tsakaninsu da Banu Kinana. Wani ba Qurayshi ya kashe wani mutum ɗaya cikin Banu Kinana, su kuma kabila ne da take bayan garin Makka. To saboda haka sai suke tunanin akan hanyarsu ta zuwa Badar wajen gwabza yaƙi tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, kada kuma ya kasance sun bar baraka a baya, kabilar Banu Kinana ta ribaci wannan ta je ta yaƙe su. Akwai wannan tunanin a zuciyarsu. To shedan dan ya hana su dawowa gida, ya fi son su je yaƙin, tunda yaƙi ne fi sabilit tagut. Shikenan sai ya canji kama ta ɗaya daga cikin shugabannin Banu Kinana, shine Suraka ibn Malik al-Mudliji. Ya taho da wani adadi na sojoji, ya samu shugabannin Qurayshawa cewa ku daina jin tsoron fita, wai za mu yi muku a yaga a baya ko alama, muna tare da kuma a wajen yaƙin, kar ku tsorata. Kaga sai Qurayshawa suka ƙara samun mai natsuwa ta lalle a yaƙi. Yace da su inni jarun lakum. Amma falamma tara'atil fi'atan, lokacin da jama'u guda biyu suka ga juna, mummunai sun hango kafirai, kafirai sun hango mummunai, wato tara'atul jama'an kenan. Abdullahi dan Abbas ce falamma saffan nas, yayin da mutane suka yi sahu sahu za a fara yaki, akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qabdatan min at-turab, sai manzon Allah ya jinki jinki guda na ƙasa a tafin hannunsa, farama bihi fi wujuhil mushrikin, ya watsawa kafirai gaba ɗaya. Adadin sojoji wajen mutum 1000, kowane mutum Sai da idanunsa suka samu wani rabo na ƙasar da manzon Allah ya watsa cikin tafin hannu ɗaya. Shi yasa muka karanta lokacin da muka karanta a baya inda Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da ka jefa ba kai ka jefa ba, Allah ne ya jefa. Ibn al-Qayyim ya ce ma'anarsa kai ka ɗauka ka jefa, Ubangiji kuma ya isar da jifar zuwa ga inda kai saiti. Wato kenan manzon Allah ya yi jifa, amma ƙarfin jifa da hannunsa kadai ba zai iya yin saitin idanun mutum dubu ba, sai Ubangiji ta'ala ne ya ƙarasa jifar ta isa zuwa ga idanunsu. Wa ma ramait iz ramait walakin Allah rama wa liyubli almu'minina minhu bala'an hasana inna Allah samiun alim zalikum wa anna Allah muhinu kaidil kafirin. Yana watsawa duk sai suka rikice. To a irin wannan lokaci ne fa sai ga mala'ika Jibril shi kuma ya taho cikin wata runduna ta mala'iku. Shaidan da ya leka sai ya hango mala'ika Jibril kuma ya ce da wannan Jibril ne, ba satar kama bace ba, kaga shi yayi satar kama ba a gane ba, wannan Jibril ne alal haqiqa, ba wani abin nan ba ne ba. Falamma ra'ahu, yayin da ya hango shi, wa kanar yaduhu fi yadi rajulin min al-mushrikin, a lokacin ya riƙe hannun wani daga cikin shugaban mushrikai cewa ai tare muke wa inni jarul lakum, amma da ya hango shi ina sai ya saki wannan mutumin. In taza iblis yadahu fa walla mudbiran, sai ya saki hannun wannan mutumin sai ya juya baya. Shine falamma tara'at al-fi'atani nakasa ala akbaiti, sai ya juya akan dugadugansa. Nakasa ana nufin raja'a, nakasa yankusu nukusan, laysa nukusu alal adbari makmuratan, wato ainihin nukus juyawa bayan mutum ya gudu, da haka sai ya juya baya ya fita a guje. Wa qala inni, a ya ce da su mai inni bari'un minkum, ni na riga na barranta ba ni ba ku, inni ara ma la tarawun, ni ina ganin abin da ku ba ku gani. Ya tsinkayi mala'ika Jibril cikin wata runduna ta mala'iku wanda su kafaran Maka ba su gani ba. Inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah. Malamai suka ce ba wai jin tsoron Allah da ke hana mutum sako ba, da inda haka ne da ya kalmar shahada a rannan, amma tarihi ya nuna bai yi ba kuma har yau. Amma ina jin tsoron alkawalin nan da Allah ya ce wa ila yawmi ba'thun, ko yau ne yawmi ba'thun din, wannan shine abin da yake jin tsoro, ba wai tsoron Allah ba. Wallahu shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne game da waɗanda wato ainihin suka kafirce masa. Sai Allah ce.